Hello. Everybody's okay. Ina da magana, jama'a, musamman ma maza. Gaskiya fi sabilillah, abubuwan da maza manyan mutanen mu suke yi na Najeriya na abin tausayi ne, abin jimami ne, abin a tsine musu ne, ni ban ma san me zaka ce ba. Abubuwan da manyan mutanen nan suke yi da yara ƙanana, 'yan mata, abin tausayi ne. Because abu ya ma fi ƙarfin magana da mutum zai faɗa. Duk wanda ya fito yi magana, sai a fito a ca a kan shi, a zazzage shi, a ce, "Kai, me yasa zaka yi magana? Kai ma kana yi, kai ma waye waye waye." Ba wallahi babu kyau. Ku ɗauki yaran mutane, 'ya'yan abokanin ku, ku rinka lalatawa, ku rinka ba su kuɗaɗe, kuna kai su ƙasashen waje. Yarinya ba su da ko gida, gidansu baya da ko bukka. Ku ɗauki su ku kai su Dubai, ku kai su ina, din kawai biyan buƙata irin naku na 'yan adam, na namiji da selfishness. In aka yi ma 'yarka, ba ƙaramin zafi zaka ji ba, amma kai zaka ma 'yar wani, ba abin da ya dame ka. Bala'in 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 abin nan bala'in tsoro yake bani da na ma kasa ma, ni ban ma san ma me zan ci ba, saboda I was just seated and na ga yarinya karama ta zo tana min presentation, and she said, and somebody said, ai wai ita ba abin da take so sai namiji, namiji mai kuɗi, namiji ya duk abin da yake so, bai ya bata kuɗi kawai. Na zanna ina kallon ta, nace kawai abin ya shiga raina, nace dole in musu in ji in yi magana akan wannan abin. Ba burgewa bane, ba isa bane, ba komai bane for mace ta fita da namiji babba tsoho, ta fita ta je da shi wani gari, kina ma ɓoye shi, baki ma san a ganki da shi, din kawai ya baki dala 10,000, dala 5,000 da wasu ko wasu makudan kuɗaɗe wanda ga baki ɗaya kalilan ne, zai ƙare after some days. Ba wannan abin da ya miki ma jikinki ba za ki taɓa mantawa da shi ba. You would never forget it. Ba za ki taɓa manta da wani tsoho ya yi rough handling naki ba, ko wani tsoho mai luƙeƙen tumbi ya danna fuskanka. You would never forget that. That is a tragedy that people don't know. Ko kuma iyayensu ne, kakanninsu ne, wasu ta taɓa kunnensu ne ma. Babba abin da ya dame ku saboda you're selfish. Ba ku ne kuke da bakin zagin 'ya'yan wasu, ai wane dan wiwi ne, ai wancan ai ta zama karuwa, kuma ku ne kuka mai da su karuwai. Kuna da bakin zama ku jawo ayoyi manya-manya ku ce Allah ya ce, amma ku ne masu iskanci, bin mata ƙanana, bin matan aure, bin yara maza, ku maza ku kwana da maza, ku kwana da mata, duka ku ne. Kuma mulkin ƙasarmu yana hannunku. Ba amma ba abin da za a ce, ba abin da kowa zai ce, saboda ana tsoro. Ba tsoro ba, wasu kuma suna da kwaɗayi, ba su gaya muku gaskiya ba. To wallahi tallahi, Nigeria ko wani country da wannan abu yake faruwa ba zai gyaru ba har sai manyan mu sun daina iskanci. Idan ba su daina iskanci ba da fasikanci, kuna tsamman wai baya, it doesn't affect the runnings of the whole the nation if leaders are not good leaders? Our leaders, most of them are horrible. They're horrible womanizers, gay people. That's all they do, and we can't talk. Nobody can say anything. You wake up to talk, somebody would threaten you that they will kill you. Kill us now, so what? We're already dead. A lot of people are dead. If I die today, I'm not going to stop you from dying. But seriously, adultery, gay people, fornication needs to stop in order for change to happen. Idan maza ba su fara ganin kan cewa wai kana da aure ka fita ka kwana da mata kamar 200 ba laifi ba ne, laifi ne, sai sun fara ganin laifi ne, su ma laifi ne. Yanda aka ce a jefe mace idan ta yi kwana da namiji tana da aure, haka aka ce a jefe namiji. So ku daina bambantawa, zunubi ne iri ɗaya. In kuna so ku canza, in ba ku so kar ku canza, ba ku daina, stop blaming anybody for our misfortunes. It is you people, the old old imbecile people that are here to just spoil young girls, young young boys and marriages. You're busy kidnapping girls from one place to another, rape them and then just throw them away somewhere. And nobody is saying anything about this. Allah ya fi ku. That's all. Allah ya fi ku, kuma Allah ya sa ku gane ku canza akan lokaci. Domin by the time aka mutu, there's nothing more. You would answer him there. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku taimake mu, ku taimaki kanku, ku taimaki generation da yake zuwa bayan mu. Ku daina iskanci. Haba, subhanallahi.